Daga Zamfara ta Yamma.
Abdulaziz muke gani Yari. Shi ne yake musu kwarjini tari. Sai sanatan mu na gaske alkai. Ko yanzu ba wani mai yi magori. Shatima kayi gini na alkai. Har gobe APC a hannunka. Ba mai musu, kai ne ka zamdirka. Ka san saman na ƙasan ku sun san ka. Sirrin riko na jihar mu hannunka. Kowa nufin shi ya goyi bayan ka. Sai shehi, sai Yari, APC, lasisi, sai an so a jirgin presidency.
Shirin Daga Zamfara ta Yamma shiri ne da gidan talabijin na Afra Online TV kan kawo muku a lokuta mabambanta. A yayin da babban coordinator mai kula da ofishin yankin ɗan majalisar dattawa mai wakiltar mazaɓar Zamfara ta Yamma, Alhaji Sha'aya'u Yusuf S. Bawa Talata Mafara, Katukan Matuzgi, ɗan Malikin Mafara, ke ɗaukar nauyin kawo muku. Kuma shirin yana leƙawa ne tare da kalato muku ayyukan da ɗan majalisa mai wakiltar Zamfara ta Yamma ke aiwatarwa ga al'ummar yankinsa domin ba su damar moriyar roman dimokuraɗiyya har ma da lasar hannu domin su ma su mori wakilcin da ake masu. Kamar yadda muka bayyana tun da farko, shirin zai riƙa zo muku lokaci zuwa lokaci a wannan kafa. Sai ku riƙa kasancewa tare da Afra Online TV domin ganin irin ɗimbin ayyukan da ɗan majalisa mai wakiltar Zamfara ta Yamma, wato Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, Marafan Sokoto, Shatiman Zamfara, ke aiwatarwa ga al'ummar yankinsa.
Zamfara Yamma. Ga sanatan mu mai amana da riko da gaskiya. Tsintsiya ce tsagwaro gida gida.
Ga sanatan mu mai amana da riko da gaskiya.
Ce Zamfara Yamma tsintsiya ce tsagwaro gida gida. Ga sanatan shehi ne mai nasara gida.
Zamfara Yamma.
APC.
Ga sanatan mu mai amana da riko da gaskiya.
Shirin zai fara ne da irin yadda sanata mai wakiltar Zamfara ta Yamma, Abdulaziz Yari Abubakar, Marafan Sokoto, ya gudanar da bukukuwan sallah tare da al'umma, inda ɗimbin al'umma musulmi daga sassa daban-daban na garin Talata Mafara, kai har ma jihar Zamfara da makwabta, suka halarci fakon babban idi na ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara tare da jagora Sanata Abdulaziz Yari Abubakar domin gabatar da wannan sallah.
Da namiji mai tsawo. Allah shi kare mu da kai. Allah shi kare mu da kai. Allah kare mu kai.
Bayar da amana, bayar da amanonin da Allah ya bayar gare mu. Amanan nan kamata ɗiyanka maza da matan.
Allah shi kare mu da kai. Allah shi kare mu da kai. Allah kare mu kai.
Bayar da amana, bayar da amanonin da Allah ya bayar gare mu. Amanan nan kamata ɗiyanka maza da matan.
Ina Abdullah.
Ta lalace, an yi nisa matuƙar nisa, babu wanda ke ƙarƙashin jagorancin Malam Hamza. Amana ta an ka ba mu. Amma ina so in tambihi ga waɗansu matsaloli. Sanda Ya yi tare da mai daraja tsohon gwamna, an ka bashi wannan allocation. In ya an ka lissafa mutane, adadin mutane na Mahara, to zai je mai daraja tsohon
Kamar da ake gani za a fara gudanar da wannan a daidai wannan wuri.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ونقال: من صلى عليه صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا. صلوا وسلموا على سيد الأولين والآخرين وإمام المرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، بارك وارحم محمدا وعلى آل محمد، بارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله الولي الحميد المبدئ المعيد، مدبر الأمر، يفصل الآيات ويحكم ما يريد. أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، واذكروا واذكروا بأنكم تدلفون وتساقون إلى آجال معدودة وأعمار محدودة. عما قليل تنتقلون من هذه الدار، إما إلى الجنة وإما إلى النار. وتفكروا في القرون الخالية والأمم الفانية، أينما كانوا من العز والنعيم وقوة الأبدان وكثرة الأموال والأولاد والمقام الكريم. وتفكروا في من صلى معكم في سنين خلت في هذا المكان.
Za a yi al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam samu sauƙi ga rayuwa, wanda shi a priority din abin da roƙi Allah ya yi man kuma ya bani iko yi, kuma na gode mashi akan abin da ya bani, kuma da abin da nake ina wata abin da nake guri shine Allah shi da abin da ake yi.
Wannan rana na mun azumci watan Ramadan na wannan shekara, mun yi azumi ɗaya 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 har 29, kuma muna da rai da lafiya da ƙoshin lafiya, kuma mun yi shi successfully, alhamdulillah. Muna wa Allah godiya sosai da wagga ni'imar da ya muna.
Kuma alherin da a cikin shi, Allah ka sa da kuma musulman Allah. Masifar da a cikin shi, Allah kai mana kariya da mu har iyayen mu har musulmai duk duniya gabaki.
Zamfara yamma.
Tsintsiya ce tsagwaro gida gida.
Ga sanatan mu mai amana da riko da gaskiya.
Zamfara yamma.
Tsintsiya ce tsagwaro gida gida.
Ga sanatan mu mai amana da riko da gaskiya.
Ce Zamfara yamma tsintsiya ce tsagwaro gida gida. Ga sanatan shehi ne mai nasara gida.
Zamfara yamma.
APC.
Ga sanatan mu mai amana da riko da gaskiya.
Bayan kammala sallar, an ɗunguma zuwa gidan Sanata Abdulaziz Yari Abubakar tare da tawagar masu yi masa rakiya. A gidan nasa, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar ya fara zaman cin abinci ne tare da marayi da kuma tattaunawa da su domin ba su kulawa da kuma nuna musu irin muhimmancin da suke da shi a cikin al'umma. Marayun tare da magabatansu suka ci abinci cikin walwala da jin daɗi, inda Sanata Abdulaziz Yari Abubakar ya yi musu bayanin cewa baya ga taimaka ma marayi da yake lokaci zuwa lokaci, a wannan karon zai ɗauki nauyin marayi har su 20,000 a jihar Zamfara tun daga shekarunsu na yaranta zuwa lokacin da suka mallaki hankulansu.
Wannan marayu a shi da rakokin shi, sanin halin da yake ciki a makaranta, makarantar da yake, lafiyarsa, idan mace ce aurenta da abin da ya kamata, domin mu yi ƙoƙari mu yi tserereniya ganin cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya cika mana alƙawarin da ya yi harshen manzonsa cewa wanda ya yi alƙawarin ya ɗauki nauyin al'amarin maraya, to da shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hajjar mutane.
Wasu masu kallon mu, gadda ku shafa, kuna tare da gidan talabijin na yanar gizo wato Afro Online TV, kuma wannan shirin shiri ne mai suna Zamfara ta Yamma, shirin da ke kawo muku ayyukan ci gaba da sanata mai wakiltar Zamfara ta Yamma Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto ke yi ga al'umma.
Zamfara Yamma. Ga sanatan mu mai amana da riko da gaskiya. Tsintsiya ce tsagwaro gida-gida.
Ga sanatan mu mai amana da riko da gaskiya.
Na ce Zamfara Yamma tsintsiya ce tsagwaro gida-gida. Ga sanatan shehi ne mai nasara gida.
Zamfara Yamma.
APC.
Ga sanatan mu mai amana da riko da gaskiya.
Kasancewar shi mutum mai ilmi tare da hidimta ma al'umma musulmi, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar ya gudanar da taro domin karrama Gwani Bilal Hamza Abubakar Talatan Mafara, wanda ba da jimawa ba ya samu nasarar lashe gasar Alkur'ani mai girma da aka yi ta ƙasa a jihar Kebbi, nasarar da za ta ba shi damar wakiltar Najeriya a ƙasar Saudiyya domin halartar musabaka ta duniya.
قد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا. ربنا هدنا فيمن هديت، من الأرض ولا نقدر عليك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون
Su ne ahli na Alƙur'ani, waɗanda su ne ke ba da goyon baya da gudunmuwa ga wannan aiki. Muna maraba da zuwansu. Allah ya saka musu da alkhairi. Yadda aka zo kuma, Allah ya mai da kowa lafiya. Abinda aka zo yi, Allah ya sa a yi shi lafiya, a ƙare lafiya. Mu tashi da alkhairi, mu tashi da lada, ya zama sanadin tsira gare mu. Kuma Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Duk wanda aka gayyata wannan taro, Allah ka sa shi cikin ma'aunin kyawawan ayyukansa. Mai daraja gwamna, tsohon gwamna kuma sanata, Allah ya saka musu da alkhairi. Dukkan bakin da suka halarto nan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba kowa lada. Yadda aka zo lafiya, Allah ya mai da kowa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
An karrama shi can inda ya samu nasara, an kuma masarautar Mafara ta karrama shi, karrama bayan karrama. To ga kuma wannan ana yi. To abinda an nasiha ta gare shi, ya ɗauki duk wannan karramawa wani abu ne wanda ya shafi rayuwar duniya, don farko a ƙarfafa shi ya ci gaba da neman ilimi. Ba ya cewa inda ya cimma wannan matsayi ya cimma komi da komi ba, amma wani mataki ne wanda ya ga fa'idar ilimi ya zama masa ƙarfafawa zuwa ga abin da shafi gaba. Allah ne kawai sai inda zai tsaya. Na biyu, kada a cikin zuciyarsa ya sa girma da nuna ɗaukaka ya kai shi zuwa ga abin da shafi takabburanci ko girman kai, ganin waɗannan abubuwa, a ya zama mai tawali'u.
Usman Dan Fodiyo da ke Sokoto, Farfesa Abubakar Muhammad Yalwa.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Your Excellency, Distinguished Senator Alhaji Abdulaziz Abubakar Yari, Shatiman Mafara, Marafan Daular Usmaniya. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu ikon halartar wannan taro na karrama hafizin Alƙur'ani Karim wanda ya fice a musabaka ta ƙasa da aka yi a birnin Kebbi, ya zama na biyu wajen haddar Ƙur'ani kamil. Sannan muna godiya ga shi distinguished senator. Dama wannan yana daga cikin ayyukan shi na alkhairi wanda suke sanannu a wannan yanki, ba wannan yankin kawai ba, a arewacin ƙasar nan da ƙasar nan baki ɗaya, na taimakawa addinin Musulunci. Allah ya ƙara baka ƙarfin gwiwa da ci gaba da irin wannan ayyuka da kuma ƙara sanya su a cikin mizanin ka na khairat na amana a rayuwarka ta duniya. Kamar yadda malam ya yi jawabi, shi wanda za a karrama da duk waɗanda za su biyo bayansa su yi ƙoƙari su ɗabbaka koyarwar Alƙur'ani mai girma a cikin ayyukan rayuwarsu. Allah sa mu ma da muke sauraron su ko da yaushe, mu ma mu dage wajen bibiyar koyarwar Alƙur'ani mai girma. Wannan shi zai sanya duk fitinin da muke da su a ƙasar nan, musamman arewacin ƙasar nan, suka dame mu, Allah ya kawar mana da su. Wannan cibiya tana gudanar da ayyuka waɗanda suke muhimmai na ainihin ɗaukaka addinin Musulunci. Daga cikinsu akwai Gudanar da ainihin gasar karatun Alƙur'ani wajen hadda da tafsiri da sauransu. Akwai wasu ayyuka da muke yi wanda a distinguished senator, na san wannan yana daga cikin ayyukan.
Wannan aiki da sanata ya yi, wato kamar mu ya taimaka ma kwamitin musabaka na jihar Zamfara da duk sauran waɗanda suka karrama wannan ɗan takara. To ya kamata mu mu girgiza musu kayan gwamnati ta yi nata, ita ma za ta yi insha Allah. Amma dai zan faɗi kalmomi ɗan kaɗan game da shi wanda ya shirya wannan taro na yau. An ce ba a yabon mutum lokacin da yake, amma dai da yake wannan munasaba ta haɗa kuma ta Alƙur'ani, to nake so na faɗi wasu ɗan kalmomi ɗan kaɗan game da shi wanda ya shirya wannan taro. Wato ina son jama'a su san Abdulaziz, Allah ya sa mai shauƙin girmama malamai da almajirai, musamman mahaddata Alƙur'ani. Musamman mahaddata Alƙur'ani, yana girmama wanda Allah ya ba Alƙur'ani. Zan faɗa muku wani abu da ya faru wata rana, shi kila ya mance da inda ya faru. An taho za a shan ruwa da azumi ne wani wuri. Akwai wasu mutane, akwai wani babban mutum, shugaban wata ma'aikata, akwai wani wanda a ƙarƙashin shi. Za a ɗauko shimfiɗa a shimfiɗa don a ci gaba da shan ruwa. Sai ya ce wannan shugaban ya ɗauko. Sai shi wannan shugaban ya ce a wannan wanda a ƙarƙashi ne ya ɗauko wannan shimfiɗa. Sai ya ce, "A, ya za a ce a ɗauko?" Sai shi wannan ya ce, "A ma'aikaci na ne wannan." Ya ce, "To ma'aikacinka ne, ya za ka da Alƙur'ani shi ko da ya haddace?" Ya ce, "To in ba za ka ɗauko, ni zan je in ɗauko." Dole sai ya tafi ya ɗauko shimfiɗan. To wannan halayensa kenan kaɗan da yadda yake girmama malamai da makaranta Alƙur'ani. Allah ya saka masa da alkhairi. Insha Allah, wannan taro da aka yi ya ƙayatar ƙwarai, kuma muna fatar duk waɗanda ke da ƙudurin karrama, karrama ba ta ƙarewa, kowane ke son ya karrama ɗan takara saboda Alƙur'ani, wannan a shirye muke kuma muna maraba da wannan. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya yawaita masu irin wannan niyya irin tashi, ya ɗaukaka su. Shi kuma wannan ɗan takara namu, muna addu'a gare shi domin shi zai wakilci Najeriya a Saudiya lokacin da za a yi musabaka ta duniya. Muna addu'a kuma muna neman addu'a ga duk al'umma su yi masa addu'a, Allah ya ba shi nasara.
Muna fatan Allah ya ba shi damar zuwa na ɗaya a wannan matakin. Bilal Hamza a hali yanzu ya kammala karatun digirinsa a Political Science a Jami'ar Usmanu Ɗan Fodiyo da ke Sokoto. Don nan ne nake gayyato Gwani Bilal Hamza ya gabatar da karatu wasu daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma, wanda wannan walima ba za ta kammala ba ba tare da jin ƙira'ar shi ba, kamar yadda gudanar da ita a birnin Kebbi. Gwani Bilal Hamza, sai ka gabato domin karanto mana wasu daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma a wajen wannan haɗuwa mai tarin albarka da shi Bilal da kuma sauran matasa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلق أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله العظيم.
Girma mai na fata ba zai mana Warshi ba ko Hafsu ya samu wata daga cikin ƙira'o'i ko tan'imi ya gabatar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Haka zalika an kuma gabatar da addu'o'i ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin samun zama lafiya a ƙasa Najeriya, ɗimbin ci gaba da kuma samun nasarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda Sanata Abdulaziz Yari Abubakar ya shirya.
Ya Allah, muna roƙonka ta hanyar addu'a ta Allah ka sanya mata albarka. Wannan sanadin wannan addu'a ta mu, Allah ka yi ma karatun shi albarka. Allah ka sa amfani shi amfani wa shi amfani musulmi duniya baki ɗaya. Allah, muna roƙonka darajar Qur'ani. Allah ka ba mu zaman lafiya a cikin jihar mu da Najeriya mu baki ɗaya. Allah, muna roƙonka Ubangiji Allah ka dawo da hankali, Allah ka sa gane inda ya kure gyara. Allah ka mishi jagora, Allah ka mishi jagora. Allah muna roƙonka bayin ka muke masu buƙata daban-daban, ka san ko buƙata ko Allah ka biya mana. Wanda a shugaban wannan taro, wanda ya haɗa wannan taro, mai daraja Marafan Sokoto, Allah ka saka musu da alhairi bisa ayyukan da kake na alhairi ga al'umma. Don ya wuce malamai, musamman malamai irin yadda ka mutunta, wanda Allah su biya shi da aljanna firdausi, ka biya musu dukkan bukatocin shi na duniya da lahira. أجب دعاءنا يا مجيب، أجب يا مجيب، بحق اسمك العظيم الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Yawa cewa ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah, in dai kun taimaki addinin Allah, shi ko Allah zai taimake ku, kuma zai tabbatar da digadigan ku bisa shiriya, kuma zai tabbatar da digadigan ku cikin shugabanci. Don haka ba mamaki, insha Allah, kuma Marafan Sokoto digadigan shi tabbatatti ne cikin aikin alheri, kuma Allah zai ƙara ci gaba da su. Sannan muna fata wannan ƙasa tamu Allah ya ba mu zaman lafiya. Arzikan mu da sun ka salwanta, Allah ya dawo mana da su. Allah ya biya buƙatunmu na duniya da na lahira. Kowa abin da ya mishi mishi, Allah ya sahale mishi. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا من أظهر الجميل واستر القبيح ولم يؤاخذ بالجريرة ولم يهتك الستر، يا عظيم العفو ويا أحسن التجاوز ويا باسط اليدين بالرحمة، يا سامع كل نجوى، يا منتهى كل شكوى، ولا بعذاب النار. Shugaban ƙasa an roƙe mu cewa mu mishi addu'a. Dama kullum wajibi ne gare mu yi ma shugaban ƙasa addu'a da mabiyansa, don in ƙasar mu ta zauna lafiya, mu ma mun zauna lafiya. Kuma alhamdulillah, addu'a mu Allah ya gwada mana ta soma karɓuwa ko ta karɓu, don azumin bana malamai sun yi addu'o'i da fata alhairi ga Najeriya, kuma wallahi watan nan bai ƙare ba sai da mun ga ijaba, musamman cikin kusa-kusa ɗin nan wanda ba sai na faɗi ba ko kun sani. To Allah ya ƙara tabbatar mana da irin wannan ijaba. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله.
Allah ya karɓar maka, Allah ya karɓar muna baki ɗaya. Sannan muna maka fatan alkhairi. Duk an roƙe mu ba tun yau ba, ka ce don Allah duk inda muke wanda zai maka addu'a ya yi wa shugaban ƙasa. Muna nan riƙe muna yi, muna ma shugaban ƙasa fatan alkhairi. Allah ya taimaka mashi, ya ba shi masu ko ba shi shawara na ƙwarai, abin da duk zai zama alkhairi ga ƙasar ga Allah ya shirya da shi gare shi. Duk abin da talakawan jihar ƙasar mu ta Najeriya za su farin ciki da shi, Allah ya shirya da shi a kan shi. Allah ya taimaka ya mashi jagora. Bola Ahmed Tinubu ya ka gaya mana kana roƙo ya mashi, muna nan muna yi. Allah ya kama hannuwan shi, Allah ya shirya da shi ga abin da zai amfane mu, amfani ƙasa baki ɗaya. Duk abin masifun da suka dame mu cikin ƙasar ga, Allah ya ba shi hankali da hikima yadda zai gudanar da wannan abu, ya kawo mana da damuwa cikin ƙasar ga, a dawo mana da ci gaba. Kai ma Allah ya faranta maka, ya biya maka duk bukatunka. Shi kuma wannan yaro, muna neman jama'a da Allah mu karanta mashi Ya Ƙahharu 12. Tafiyar da zai yi akan wannan hidima ta Alƙur'ani, Allah ya rubuta mashi nasara da rinjaye da galaba. Allah ya datar da shi, ya dawo mana yana mai farin ciki, mu muna masu farin ciki, duk musulmin Najeriya ya farin ciki da shi.
يا دائم، يا مبدئ، يا معين، يا صبور، يا ودود، يا كافي، يا شافي، يا باقي، يا معافي، يا غياث المستغيثين، يا عون الضعفاء والمساكين، يا كافي المتوكلين، يا مكور الليل على النهار ومكور النهار على الليل، يا قاهر كل شيطان مريد، يا قامع كل جبار عنيد، يا نعم المولى ويا نعم النصير، يا رازق الطفل الصغير، يا راحم الشيخ الكبير، يا جامع العزم الكثير، يا إله الأولين، يا آخر الآخرين، يا أرحم الراحمين، يا حبيب التوابين، يا خير الغافرين، يا خير الوارثين، يا خير الفاصلين، يا مالك يوم الدين، يا من إياك نعبد وإياك نستعين، يا من إياك نعبد وإياك نستعين، يا من إياك نعبد وإياك نستعين، وعليك نتوكل، وفيك نرغب، وفيما لديك نرجو، ومنك نخاف. Ya Allah, ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Allah ka ƙarfafa shi, Allah ka tsaya masa, Allah ka iya masa, Allah ka zama tare da shi zuwa ga abin da zai taimaki ƙasa a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da wadatar abinci da wadatar arziki. Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa. Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa. Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa. Mai girma Sanata Barau Daular Usmaniya, Allah ya saka maka da alkhairukansa. Ayyukan da kake yi na taimakon al'umma da addini da 'yan ƙasa, Allah shi taimake ka. Allah shi biya duka buƙatunka waɗanda kake da su bayyanannu da ɓoyayyu. Allah shi biya duka buƙatunka waɗanda ka bayyana da waɗanda ka ɓoye. Allah shi biya duka buƙatunka. Allah shi ƙara faɗaɗa arzikinka. Allah shi ƙara ma tsawon rayuwa mai albarka. Allah ya ƙara maka tsawon rayuwa mai albarka. Allah ya ƙara maka tsawon rayuwa mai albarka. Mahaifi kuma da Allah ya wa cikawa, Allah ya ji ƙanshi, Allah shi mai rahama, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya sa kabarinsa ya zama rawdatun min riyadil janna. Allah ya sa kabarinsa ya zama rawdatun min riyadil janna. Allah ya sa kabarin Baba Yari ya zama rawdatun min riyadil janna. Tsohuwa kuma Allah ka ƙara mata tsawon kwanuka masu albarka, ka ƙara mata lafiya, ka ƙara mata lafiya, kai ma rayuwarta albarka, kai ma rayuwarta albarka, kai ma zuri'arta albarka baki ɗaya. Mai girma shugaban ƙasa, Allah ya taimake shi, Allah ya zama tare da shi a cikin dukkan al'amuransa, ya taimake shi, ya taimake shi, ya taimake mataimakansa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Allah ka taimake shi. اللهم إنا نسألك عيشة نقية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان وبك المستغاث وعليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وآل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, wannan zama namu Allah sa mishi albarka. Allah, mun zauna ne kan yin walima ga wannan ɗa namu da Allah ya sa ya haddace Alƙur'ani kuma ya je wajen musabaka kuma ya nasara. Da Allah ƙara buɗe basira, Allah ƙara rayuwa ta albarka, Allah ya yawaita mana yanayin shi. Kuma wannan hidima da Sanata Yari kuma Marafan Sokoto ya yi ga wannan karatu da wannan yaro yi, Allah ya saka wa sanata da alkhairi. Kuma babu shakka wannan abu da ya yi zai ƙara zaburar da sauran yara matasa su zo su ma suna burin su yi Alƙur'ani, su ma su samu irin wannan karramawa da wannan ɗaukaka. Ya Allah, muna addu'a wannan jagoran da ba mu shugaban ƙasa, Allah ka riƙe hannu, Allah ka tusa zuciya ta, Allah ka ƙara mai basira cikin mulki ne. Duk abin da zai zama alheri ga al'ummar Najeriya, Allah ka ƙara shi gare shi. Duk abin da zama matsala ga mutanen Najeriya, Allah ka kawar da shi gare shi. Allah ka ba shi abokan shawara na gari irin su Sanata بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خاتم النبيين والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Masu girma manyan malaman da suke wannan ɗakin taro da abokananmu na neman ilimi da almajirai, musamman wannan ɗa namu wanda muka zo karrama a yau, duka ina ƙara gabatar da sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ƙwarai ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai wanda ya raya mu, ya kawo mu a wannan wuni Idi da kwana ɗaya, wanda al'adar mu ce da aka yi irin wannan ibada aka gama, mukan samu lokaci a matsayin da malamanmu da almajirai mu taru mu yi tawassuli da aiki da muka yi na Alƙur'ani watan da ya gabata da kuma wanda muka yi a yau, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana makharaji ga dukkan matsalolinmu a cikin wannan jiha keɓance da ƙasa gabaki ɗaya. Wannan adatan muka yi haka. To sai muka yi cikin addu'o'in da aka yi shekarar da gabata, sai Allah ya ba mu tsintuwa a cikin suɗi. To sai muka ga ya kamata mu haɗa da ita ta zama babban abin da za mu sawa a take na cikin wannan shekara, shi ne karrama wannan ɗa namu da ya nasara a cikin musabakar Alƙur'ani ta wannan shekara karo 39, wanda zai wakilci Najeriya ko ɗaya daga cikin wakilci Najeriya a cikin wannan kaso a ƙasa mai tsarki a garin Makka, wanda muna fata Allah Maɗaukakin Sarki shi mashi nasara kuma ya nasara ga baki ɗaya, ya dawo mana da farin ciki a cikin wannan ƙasa ta Najeriya. Masu girma, kamar yadda malam ya ambata cewa duk wani abu da za a girmamawa ko za a bayar don Alƙur'ani, to ba a ba da komai ba. Domin duk wanda Allah ya ba Alƙur'ani ya nemi wani abu bayan wannan, to ya nemi ƙasƙanci. Saboda haka duk abin da muka yi akan Alƙur'ani ba mu yi komai ba, kuma za mu ci gaba da ƙasƙantar da kai akan wannan hanya, kuma na neman Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da mu akan ta har ran za mu haɗu da wannan rayuwa ta duniya. Wannan jami'a da take shirya wannan shirye-shiryen na al'amuran suka shahi bincike game da sha'anin Alƙur'ani da addinin Musulunci ga baki ɗaya. To abu ne wanda ya kamata ya zan cewa duk wanda yake da hali da sukuni ya zan cewa hankalin shi ya dawo ta nan, domin da ƙarshe dai duk abin da aka yi da abin da muka yi da waɗannan gine-ginen da jikunkunan da komai, kullu ma fawqa turab turab. Sannan za a tashe mu yawmal mahshar. To ita ce ranar kaso. To duk wanda Allah bai yi ma rabo a wannan rana ba, to duk abin da aka bari ba aikin banza a sunan shi. Su muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ka ba mu iko ga duk abin da ka saka a hannun mu, ka ba mu ikon aiki da shi don wancan ranar. Mun tattauna da Professor akan abubuwan da ake yi daban-daban, kuma kamar yadda ya ambata a nan da abokina Mansur, Professor na wannan jami'a, wanda shi ma wannan al'amarin na karatun Ƙur'ani na recitation a ƙarƙashin kulawarsa ne. To duk da
Magana a nan zan yi ɗan iya abin da yake gani tunani na ya bani wannan lokaci wanda zai ba su dama su ci gaba da yin gwargwadon abin da ya kamata, sannan sauran abokanai kuma za mu gayyato su insha Allah domin su shigo cikin sa jari na gobe a cikin wannan layin Allah ya. Akwai sassa daban-daban kusan guda 10 wani abu wanda kamar yadda ya ambata mashi Professor Mansur cewa inda kawai ke samun kulawa ta musamman ko gudunmawa takamaimai shine sashen musabaka na National Recitation Quran Competition. Shi wannan gwargwado idan an tashi akan ba da aka samu gudunmawa, amma sauran sassanni suna buƙatar kulawa ta musamman ga sassan bincike da abin da ya kama da wannan. To mun shawara da shi domin, amma ni ba zan yi kamar yadda ce ba, saboda ina fata Allah ya bani sukunin da za a yi shi bayan ɗan lokaci bayan lokaci. Ya ce kamar a yi wani endowment na shekara 5, to ma zan yi shekara 2, wannan shekara da shekara mai zuwa. Ina fata shekara wanda za ta zo wanda ke binta su kila ba sai sun nemi wani abu ta ko ina ba, domin masu gudunmawa sun ba da gudunmawa isa. So a bisa ga wannan department guda uku na teaching da research da kuma community service department da abun da ke ƙarƙashin su, in Allah ya yarda zan ba da gudunmawa a cikin wannan shekara ta 2025 ko 1446 ta naira miliyan 250. Sannan shekara mai zuwa kuma in Allah ya yarda ta shekara 1447 ko kuma shekara ta 2026 in Allah ya yarda, ita ma miliyan 250 insha Allah. So akwai ainihin waƙafin da suka tattauna. Insha Allah za mu yi liaison da ita jami'a domin a gina masu hostel wanda zai ɗauki aƙalla mutum 150, wanda za su sa shi akan waƙafi 150 ko 200 da gwargwadon abin da filin su ke iya bayarwa, domin su sa shi a cikin waƙafi na Quranic recitation, ya zan cewa ba sai an je da ƙoƙon bara ba, ganin cewa yadda za a gudanar da musabaka insha Allah. Wannan akan abin da shafi jami'a ke. A kan ɗana Bilal kuma yanzu shi Malam Yakubu yake cewa ya gama karatu. Dama mun yi magana da Malam Hamza kamin yana gama wannan musabaka. Ana cewa ya yi nasara, na ce mashi to ina gani ni tunanina ya kamata ya wuce zuwa Madina domin mu samu halifofi. To za mu gama muna ta magana da Malam Mansur matsayin su na mutanen jami'a. Sai ce to abin da ya kamata shine a zauna da shi yaron da su malam a tattauna a gani a me za a yi. To abin da ni dai na ce, in zai je ya yi, ni shawata shine Madina, sannan kuma Qur'an bil Qur'an, domin mu samu halifa bayan mun wuce wanda za su ɗauki hidimar Alƙur'ani. Duk wata hidima za ta ɗauka Alƙur'ani ba, to third class, kuma ita third class. Saboda haka ni tunani na kenan, amma sai a bari shawara ta baya. Saboda haka kuma in zai je digirin Ƙur'ani da Ƙur'ani ne, to na ɗauki takalihi daga digiri har zuwa PhD insha Allah. Idan yana so ya ɗauki wani layi ne wanda shi ma ba Laihi ba ne. So ya yi digiri, so zan ɗauki masters kuma da PhD insha Allah. Wannan abin da duk abin da za ka yi ma ɗan adam, in ka ba shi ilimi ka gama komai. Duk abin da ka bayar wanda ba wannan wato second class, third class, fourth class, ka aje shi ko ɗaya class ka so ka bashi. Amma dai ilimi musamman na Alƙur'ani shine kan gaba. Muna wata Allah maɗaukakin sarki, Allah shi yawaita mana ire-irensu, kuma tarbiyyar da aka yi har aka kawo inda ake, Allah shi ba da ƙwarin gwiwa na ganin cewa an samu mai an yawaita wannan ainihin makaranta Alƙur'ani a cikin wannan al'umma tamu. Abu na ƙarshe, lokacin da ina gwamna can wasu kwanuka baya, mun yi magana da su malam wanda suka ba da hili na community wanda aka gina makaranta. Makasudin wannan makarantar shine cewa za a yi jami'a ta Alƙur'ani wanda take da affiliation da masallacin Madina. Shine masallaci wannan inda muke so mu yi Al-Muhsin Al-Qasim Institute, wadda tana da aƙalla rassa fiye da 500,000 a cikin duniya. To da ita muka so mu yi liaison domin a samu su aiko da waɗanda za su iya ƙara taimakawa ganin cewa an haɓaka abin da ya shafi Ƙur'ani da Quranic science. Sannan a can masallaci cikin gari, ba masallaci kawai za a yi ba, za a yi masallaci da makaranta. Makaranta ita kuma ita ce kamar za ta ɗauki matsayin inda za a yaye ɗaliban da za su yi karatu a cikin wannan jami'ar da za a yi. Wannan shi ne makasudi, kuma in Allah ya yarda wannan makasudi zai cika da Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya yi mana taimako, ya ba mu ikon tsayuwa akan sha'anin Qur'ani, kuma Allah maɗaukakin sarki ya yarda da abin da muka yi, sa ƙarshen sakamako za mu gan shi a ranar da yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ina godiya ƙwarai da gaske, kuma ƙara kira na shine, in muka haɗu a cikin wannan, nikan ba da saƙo ƙwarai da gaske cewa mu ƙasar mu ita ce Najeriya. Babu ko Nijar muka je ba, 'yan Nijar muke, 'yan Najeriya muke. Saboda haka zaman ƙasar nan lafiya shine zaman mu lafiya. Saboda haka duk abin da zai kawo mana zaman lafiya a cikin wannan ƙasar, muna haɗuwa haka mu roƙi Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana zaman lafiya kuma ya taimake mu, ya ba mu ikon yin abin da ya mu da akan shugabanci. Muna neman addu'o'i ganin cewa mun yi abin da ya kamata domin al'umma, domin duk abin da ake yi ɗan adam ne ake yi ma. So halayyar da muke ciki a cikin wannan jiha ba abin da kowa ya san ko me ake ciki. Saboda haka a ƙara ƙaimi wurin yin addu'o'i, Allah ya kawo mana zaman lafiya, tattalin arziki mai kyawu da kuma yalwa da wadata a cikin wannan ƙasa da kuma wannan jiha da gidajen mu. Ina godiya ƙwarai da gaske. Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jawabin mai girma Marafan Sokoto, Senator mu, His Excellency Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shettima Zamfara kenan. Da wannan
كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya a cikin wannan ƙasa tamu, musamman arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Ya Allah, waɗannan shugabanni da Allah ya ba mu, tun daga shugaban ƙasa har zuwa gwamnoni.
Kuma ka kuma jarida, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya taya mu, Allah ya kama mu, Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Waɗannan shugabanni namu, Allah ka biya musu bukatocin su, biya mana baki ɗaya. Inda da Yari da Ahmad Bola Tinubu da ainihin ministan tsaro babba da ƙarami, muna fatan alheri. Ubangiji Allah ka biya musu. Muna godiya, alhamdulillah, muna godiya.
So muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan ranar ta Idi, muka je muka yi sallah mai raka'a biyu kuma mai ɗimbin albarka da daraja. Kuma muna miƙa saƙon taya murnar mu ga dukkan al'ummar musulmin duniya da Najeriya da Zamfara da Talatan Mafara murna, muna taya su murnar ganin wannan rana mai albarka, kuma muna roƙon Allah shi nuna mana baɗin baɗaɗaɗe.
Masu kallon mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Zamfara ta Yamma, wanda hukumar gidan talabijin ta Afra Online TV na yanar gizo zai ci gaba da kawo muku. Ku kasance tare da wannan kafa domin ci gaba da ganin ayyukan ɗan majalisa mai wakiltar Zamfara ta Yamma, Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto, lokaci zuwa lokaci. Kuma ku ci gaba da danna mana like a duk lokacin da kuka ziyarci wannan kafa.
Sai shehi da sharafa.
Gurungun shehi uba babba.
Sai shehi da sharafa.
Yara ashe kai ne ba su ne ba.
Sai shehi da sharafa.
Ka kulle ba su kwance ba.
Sai shehi da sharafa.
Ba su fi ka ido a siyasar ba.
Sai shehi da sharafa.
Baba ka samu.